Ai, gaskiya ta Batula ko kin tashi kaina. Wannan bidiyon yayi. Jama'a, ku saurara dan Allah, ku kalli bidiyon nan dan Allah.
المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطي بمزون الأرباح المالئة
Yes, yeah.
الأواني ونور كلام الذي
Sallallahu alaihi wa sallam.
بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على منها أروش الحقائق
Very nice. Sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليه.
Mata na Astrid ta ce kin cije ta, tana son bidiyon nan, ta ji daɗin wannan bidiyon da kika yi. Ta Batula, wannan gaskiya ne. Gaskiya Fatima ko wallahi ke daban ce, wallahi tallahi. An tashi kaina, ina gaya miki. Kin tashi kaina fa. Ok, to alhamdulillah. A jama'a, ba tare ɓata lokaci ba, ga dama ina mai neman jari kuɗi ba tare da kuma ya sa kuɗi ba, kyauta, mai neman jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan. To billahi lazi ga dama ta zo da zaka samu wannan kuɗin. Ko baka buƙata ka sa ko sisi, ka san me zaka yi? Kun ga wannan bishiyar, ita kaɗai ake buƙata, liking kawai zaka danna so ɗaya. Liking da ka san ana yi a Facebook da TikTok, to kawai zaka je ka danna liking. Idan ka danna liking shikenan, sai kuma gobe kamar yanzu zaka danna. So da farko wannan project ne ya zo daga ƙasar South Korea. Kamar yadda kaga WhatsApp ana yin chatting, ana tura message da sako da sauransu, to shi ma haka ake tura sako. So zan nuna maka yadda komai da komai yake. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Yawwa, so chatting ake kuma a gefe guda ana tara coins. To wannan coins din zan nuna maka yadda zaka maida shi zuwa dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira ko sefa. Kun gane? To ka rubuta wannan suna a cikin Play Store, kai download din wannan application din mai suna Berry Chat. Bayan ka yi download, zai nuna maka wannan screenshot number 1, an sa OK, to ka danna gun OK. Bayan ka danna OK, so zai nuna maka screenshot na biyu. Bayan ka danna allowed a screenshot na biyu, screenshot na uku sai ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar agree. Screenshot na shida ka rubuta sunanka da ke cikin ID card, saboda akwai verify, akwai KYC. Screenshot na bakwai ka sa username, ma'ana sunan banza. In sunanka Jamilu ne, sai ka rubuta Jboy 1. Suna dai haɗu da number. In kaza 1 zaka sa ko agwagwa 1, in ka sa suna biyu to wani ya raga ka, sai ka canza wani sunan. Sai screenshot na takwas, ka can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara ka sa sunan wanda ya gayyace ka, ka sa sunana Chizo 12, Chizo 123, Chizo 12, ko ka sa Chizo 12, ma'ana C din farko babban letter. Shikenan abin da za ka yi. Me ake buƙata kai? Wannan bishiyar ita kawai za ka danna, shine aikin ka kawai, ba wani abin da za ka yi. Wannan shine kawai abin da za ka yi. Sannan a ƙarshe, duk wanda ya san cewa yana mining na Interlink, sun ba kowa dama ya je ya cire kuɗinsa. Ka je ka yi KYC, ka tafi to ka rubuta yadda ake KYC, ka je ka yi KYC. Idan ka yi KYC ɗinka, sannan ka yi migration. Na yi bidiyo, ka je ka duba akan Facebook ɗina, na bidiyo yana nan, ko akan YouTube za ka samu bidiyo ka kalli yadda ake KYC da kuma migration. Ni na gama aiki na. Kaka tambaye ni nawa za ka saida, ka saida yanzu ko ka riƙe kayanka, kai ka ga dama. Wata mata ta je ta saida nata ₦200,000 ne ko 300,000, wai tana tambaya na kaza. A'a, ni ba na buƙatar ko sisi, duk wanda ya samu ya riƙe kuɗin shi. Yawa, ni wannan ni ne na sa kai na ce zan zo nuna ma tun daga farko har ƙarshe, to na sauke nauyina. Yanzu sauran Berry. Allah ya ba mu sa'a, ku yi share din wannan bidiyon. Ta Batula, kin cije ni, kin kuma cije Astrid. Sai an jima. Sai an jima. Sai an.